Assalamu alaikum masu sauraro.
Sa'ad da tsuntsu Hamsil ya zo daidai nan a zancensa, sai suka ji an murɗa ƙofar ɗakin an shigo. A razane Gimbiya Lasmal ta waiga baya suka haɗa ido. Ba wani bane tsaye face Sarki Sallof yana mai dubanta cikin alamun mamaki. Cikin azama ya rufo ƙofar ɗakin ya ƙaraso gare ta. Da zuwa sai ya kama kafaɗunta ya zaunar da ita bisa gadon, suka zauna a tare suna fuskantar juna. Ya ce, "Yakiyata, ki sani cewa ke ce abu mafi soyuwa a raina. Ina kuka da kukanki kuma ina yin fushi da fushinki. Menene ya dame ki har kika kasa barci a cikin wannan dare? Ki sani cewa duk tsakiyar dare nakan zo bakin ƙofar ɗakin nan, na leƙo ciki ta ƙofar makulli don na tabbatar da lafiyarki. Yau ma kamar kullum na zo, amma ko da na leƙo sai na ganki tsaye a kan gado maimakon na ganki a kwance. Ko da na kasa kunnena da kyau sai na ji ana magana da ke a cikin wata zazzaƙar murya siririya, kuma gashi ban ga mai maganar ba yanzu da na shigo cikin ɗakin. Wai shin ke da wa kuke hira?" Yayin da Sarki Sallof ya zo daidai nan a zancensa, sai Gimbiya Lasmal ta ƙyalƙyale da dariya ta rungume shi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya abbana, kai sani cewa wannan murya da kaji ba ta kowa ba ce face tawa. Tabbas na maƙe muryar tawa ne, ina kwatanta irin muryar da zan zance da angon da ya dace da aurena. Tsawon wannan lokaci da ban yi bacci ba, ina tunanin ranar da zan zama amarya ne." Ko da ji wannan batu sai Sarki Sallof ya yi murmushi cikin alamun kwanciyar hankali sannan ya ce, "Kai, amma fa wannan murya da kika yi da daɗin tsiya take, zan so ki maimaita ta yanzu na ƙara ji. Na rantse da girman mulkina duk irin ɓacin ran da zan shiga, wannan murya za ta iya wanke mini baƙin ciki ta sanyaya mini zuciya." Sa'ad da Sarki Sallof ya yi wannan furuci ga Gimbiya Lasmal, sai idanunsa suka zazzaro, alamun tsoro suka bayyana ƙarara a fuskarta. Tamkar kyanwa ta rutsa ɓera ta toshe rami mara ɓullewa. Tabbas ta san ba za ta iya maƙe muryarta ba ta yi irin ta tsuntsu Hamsil. Cikin karyar zuci Lasmal ta buɗi baki don ta yi irin wannan muryar, sai ta ga wani haske mai irin siffar tsuntsun Hamsil ya fito daga jikinsa ya shiga nata a cikin abin da bai wuce daƙiƙa guda ba. Take ta buɗe baki ta fara rera wata waƙa mai daɗin gaske tana mai cewa, "Sai ni tauraruwar taurarin duniya mai gatan da babu kamar sa. A dalilina ne sadaukan duniya da matsafan duniya da tajiran duniya da sarakan duniya suka salama rayuwarsu. Ni ce ‘yar babban sarkin da babu kamarsa a fagen mulki, dukiya, isa da ƙasaita. Abba na gwarzo ne kuma jarumi uban jaruman duniya. Shi ne ya gagari matsafa kuma shi ne ya gagari sarakai. Bisa dole sun jinjina masa sun sallama." Yanda Lasmal ta zo daidai nan a waƙenta sai Sarki Sallof ya kama rangaji, idanunsa suka rufe kamar wanda ya sha giya ya bugu, har gyangyaɗi yake saboda daɗin muryar da ke rera wannan waƙa. Ba zato sai waƙar ta tsaya ƙyar. Bakin Lasmal ta rufe sakamakon fitar wannan haske daga jikinta. Sarki Sallof ya farka a firgice tamkar ya daɗe yana barci, ya dubi Lasmal ya ce, "Kash, me yasa kika daina waƙar haka mai ɗan karen daɗi?" Lasmar ta yi murmushi ta ce, "Ai gani nai ka fara yin barci, ya kai abbana, ina ganin zai fi kyau ka tashi ka tafi zuwa turakarka domin dare ya raba sosai, kada gari ya waye har lokacin fita fada yi ka kasa sakamakon bashin baccin da ka ɗauka." Sarki Sallof ya murmushi sannan ya miƙe tsaye da sauri ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Da zuwansa bakin ƙofar sai waigo ya dube ta ya ce, "Ya kiyata, hakika baiwarki ba ta kyau ba ce kawai, har ma da ta iya sarrafa murya." Lokaci guda suka bushe da dariya gaba ɗaya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Sarki Sallof ya fice daga cikin ɗakin ya ja ƙofa ta waje ya rufe. Lasmal ta dubi tsuntsu Hamsil cikin matuƙar mamaki ta ce, "Ya aka yi wannan abin mamaki ya faru gare ni?" Hamsil ya murmushi sannan ya ce, "Ai ruhina ne ya shiga jikinki ya ke tauraruwar taurari. Ki sani cewa idan har ruhina na jikinki za ki iya yin abin da babu wani jarumin da zai iya yi. Za ki iya tafiya mai nisa wacce babu wani abu mai rai da zai iya yi. Ina tabbatar miki da cewa duk abin da zan hango ke ma za ki iya hango shi muddin ruhina na tare da ke. Ina mai shawartar ki da ki kwanta ki yi bacci, domin idan kika daka ta yin hira da ni sai mun kwana Muna hira, sai mun kwana muna hira baki sani ba, gashi kuma gobe ne za ku yi cikakken shirye-shiryen wannan gagarumar tafiya. Gimbiya Lasmal ta kwanta da niyyar yin bacci, amma sai idanunta suka ƙeƙashe. Ko daga nan haka sai Hamsil ya busa mata wata iska daga bakinsa mai sanyin gaske. Ko da Lasmal ta shaƙi wannan iska, sai bacci ya sace ta nan take. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Lasmal da tsuntsu mai tarin baiwa da sihiri, wato tsuntsu Hamsin, a cikin ƙasaitacciyar turakarta bayan Sarki Saluf ya yi mata sallama. Al'amarin Larhat, Talazu, Lakaban, Amrus da Jalkas da Jarumi El Najib kuwa, lokacin da aka sallame su daga fada suka tafi zuwa masaukinsu, da zuwa sai suka iske wani abin mamaki. Ba komai suka gani ba face gaba ɗayan wakilansu zaune a waje guda. Su duka biyar ɗin suna tattaunawa cikin haɗin kai da amincewar juna. Al'amarin da ya ba su mamaki kenan su duka, domin a tunaninsu ai ya kamata a ce wakilan nasu sun zama abokan gaba ko kuma abokan adawa, tun da dai suna kishi ne akan abu guda. Kamar yadda su Larhat suka kasance su biyar, haka adadin wakilan ya kasance. Wanda ke wakiltar Lalhat ana kiransa da suna Balhuk, kuma ya kasance babban hadimi ga Boka Ibnal na birnin Misra. Wanda ke wakiltar Talazu ana kiransa da suna Zamar, kuma shi ma babban hadimi ne ga attajiri Dumahul Mukutar na birnin Kisra. Wanda ke wakiltar Lakaban kuwa sunansa Sadwan, babban hadimi ne ga Sarki Arjun na birnin Hindu. Shi kuwa wanda ke wakiltar Amros sunansa Saiful Maut, kuma babban hadimi ne ga Sadauki Sudais na ƙasar Rum. Mai wakiltar Jarkas kuwa sunansa Manzo, shi kuma babban hadimi ne ga mafarauci Salmas na birnin Farisa. Ko da ganin zuwan su Larhut, sai Balhuk, Zamar, Sadwan, Saiful Maut da Manzub suka miƙe tsaye da sauri suka tare su, kowannensu ya kama hannun ɗan uwansa suka koma gefe guda. Larhat ya dubi Balhuk ya ce, "Ya kai babban hadimin mahaifina, ina dalilin haɗin kanka da wannan wakilan abokan hamayyata? Shin kana son ka ci amanar mu ne?" Balhuk ya yi murmushi gami da dafa kafaɗar Larhat ya ce, "Kwantar da hankalinka, ya kai Larhat, yanzu nan za ka ji dalilin haɗa kawunanmu a wannan wuri." Nan take Balhuk ya kira su Sadwan da su Talazu, gaba ɗaya aka taru a gabansa, kowa ya tsaya. Balhuk ya yi gyaran murya sannan ya fara da cewa, "Kun ga mu nan mu 10 ɗin nan, gaba ɗayanmu muna buƙatar juna idan har muna son ɗayanmu ya sami nasara bisa gagarumar gasar da ke gabanmu. Kamar yadda kuka sani, ni da Larhat muna taƙama da ƙarfin tsafi ne, Talazu da Zamar na taƙama da ƙarfin dukiya ne, Lakaban da Sadwan na taƙama da ƙarfin sarauta ne, Amros da Saifulmot na taƙama da sadaukantaka ne, Jalkas da Manzub kuwa na taƙama ne da iya farauta a jeji. Ina so ku sani cewa mai gida na Boka Ibnal ya sanar da ni cewa akwai waɗansu muggan dazuka guda biyar kafin a isa tsibirin Darul Muhukun. Jeji na farko ana kiransa da suna ƙasar masu adawa. Babu komai a cikin wannan jeji face tarin sihirtattun namun daji kala-kala iri-iri. Tsafi ko jarumtaka ba zai ƙwaci mutum ba a wannan jeji. Abin da zai ƙwaci mutum kawai shine ƙwarewa a sanin sirrin dabbobin dawa, wato ilimin farauta. Dole ne mutum ya iya jin ƙamshin dabba tun tana nesa da shi tafiyar daƙiƙa 100. Kuma dole ne mutum ya san sawun kowace irin dabba. Dole ne mutum ya san kowane irin rami da kowane irin kogo don tantance irin dabbar da ka iya ɓuya ciki. Lallai kuwa in ba Jalkas da Manzub ba, babu wanda suke da wannan sirri a cikinmu. Jeji na biyu ana kiransa da suna Ƙarfi Jari. Babu komai a cikin wannan jeji face guggan 'yan fashi, maridai da birrika masu tsananin ƙarfin damtse. Tsafi baya tasiri a kansu, babu abin da zai ƙwaci mutum daga hannunsu face jarumta, sadaukantaka da juriya. Lallai babu masu wannan baiwa a cikinmu face Amrus da Saiful Maut. Su kaɗai ne za su iya taimaka mana mu fita daga cikin jejin Ƙarfin Jari lafiya. Jeji na uku ana kiransa da suna Birnin Ƙawa. Babu komai a cikin wannan jeji face tarin dukiya da nau'in zinari, jauhar lu'ulu'u, zubar daji, diamond, azurfa da dai sauransu. Waɗannan dukiyoyin sirtattu ne masu hallakar da bil'adama. Babu wanda zai iya fita daga sharrinsu face wanda ya daɗe yana mu'amala da su tsawon shekaru. Lallai in ba Talazu da Zamar ba, babu mai iya ceton mu a wannan jeji na uku, Ƙawa.
Jeji na huɗu kuwa ana kiransa da suna jejin Taƙaƙa. Babu komai a cikin wannan jeji face kyawawan gine-gine, fadoji, kujeru, shimfiɗu da gidaje na ƙasaita irin na manyan sarakunan duniya waɗanda aka sassaƙa su da mugun sihiri. In ban da wanda ya saba ta'ammali irin wannan kayayyaki ba tsawon lokaci, babu mai shigewa lafiya. Lallai Lakaban da Suduwan ne kaɗai za su iya cetonmu a wannan wuri. Jeji na biyar, wanda shine na ƙarshe, ana kiransa da suna birnin Tsatsuba. Babu komai a cikin jejin birnin Tsatsuba face guggan matsafan aljanu da matsafan maridai. Tabbas in ban da ni da Lalhar babu mai iya cetonmu a cikin wannan jeji. A bisa dalilin wannan dogon bayanin da na yi muku, nake ganin ya zama wajibi a gare mu gaba ɗaya mu haɗa kai don ganin mun isa tsibirin Darul Mahukunu. In ya so a can sai mu rarrabu, kowa tasa ta fishe shi, ko kuwa ya kuka gani? Sa'ad da Balhuk ya zo nan a zancensa, sai kowa ya shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.